A mazauninsu na jagorori su mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, dukansu ya kamata su ƙara samun dama, tunda yanzu an hankali ya bar kai daga kan abin da ake ta zulumi. So mu dawo mu ci gaba da activities ɗinmu a jam'iyyar PDP, domin har gobe ni ina kango mana nasara, kuma in Allah da za mu yi nasara. Kowa wanda yake sha'awar zai jam'iyyar PDP ya taho ya yi ta. Mu jam'iyyar mu ta PDP jam'iyya ce ta al'umma.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
So alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da mu da al'ummar jihar Kano da al'ummar ƙasa Najeriya da 'yan siyasa da wanda ba 'yan siyasa ba da 'yan kasuwa da 'yan takarda da 'yan jaridu, yau firgici ya ƙare a jihar Kano, zulumi ya ƙare, tunane-tunane na al'umma yau ya ƙare. An yi hukunci daga kotun ƙolu, an tabbatar wa da Injiniya Abba Kabir Yusuf nasarar da ya samu ta zaɓen da ya gabata na 2023. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah, muna gode wannan alƙalai, muna gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mu a mazauninmu na 'yan gwagwarmaya mun yi murna da wannan hukunci da aka yi, domin an yi hukunci a abin da al'umma suke so, a abin da al'umma suka zaɓa. Wannan ni ina magana ne a karan kaina a mazaunina na ɗan jam'iyyar PDP kuma ɗan gwagwarmaya wanda yake so goban 'yan Najeriya da matasa ta yi kyau. Kada wani ya yi tunanin na yi wannan maganar ko don in daɗaɗa wani ko don in bakanta wani. A'a, ni na yi ne a karan kaina, a tunanin kaina, a mazaunina na wanda nake siyasa, na san nasara, na san kuma faɗuwa, domin ni na tsaya takara kuma na yi nasara, na tsaya takara kuma na faɗi. Saboda haka na san shika-shikan faɗuwar zaɓe, na san kuma nasarar zaɓe. Kada 'yan Kwankwasiya su yi tunanin na faɗi wannan dan su su ji daɗi. Ni ba haka nake ba, kowa ya san ɗan gwagwarmaya baya baya.
Wasu za su ce a bayananka kamar kana goya wa 'yan Kwankwasiya baya, tunda kai ɗan jam'iyyar PDP ne, sannan kuma yadda kake bayani kamar kana ba wa 'yan jam'iyyar NNPP kamar kana taya su murna ne, baka ce wani abu a game da 'yan jam'iyyar APC ba.
In ana faɗar gaskiya ko ana so a faɗi gaskiya, ba a kallon waye ke faɗarta, kawai a kalli ita gaskiyar daga wajen wa ta fito kuma a yaya mutum yake so ya faɗe ta. Wannan ba ni ba, duk wani wanda yake son al'ummar jihar Kano, yake son ci gaban Kano, zai iya taya Abba murna in ya ajiye siyasa a gefe. Ai ni ɗan jam'iyyar PDP ne. Shi Nasiru Yusuf Gawuna ɗan jihar Kano ne kuma ɗan ƙaramar hukuma ta ne ta Nasarawa. Na fi kusa da Nasiru Yusuf Gawuna kuma na fi alaƙa da shi. Wannan ba za ta sa in rufe idona ba in ƙi taya wanda ya samu dama murna, shi ma kuma in jajanta masa bisa faɗuwar da ya yi, domin gobe tana nan 2027 kamar yau ce. In Allah ya yi da rabansa, Allah ya tsara mai a kundin tsarin rayuwarsa, to 2027 sai kaga ya zo ya karɓa a hannun Abba, domin nasara ta Allah ce kuma mulki shine na Allah, yana bayarwa a lokacin da ya so, a lokacin da ya ga dama yake karɓa. Shi kanshi Abban muna da shawarwarin da za mu bashi wanda za su yi mai daɗi ko ba za su yi mai daɗi ba, ya zama dole mu faɗa mai. Tunda ka zo ta wannan ɓangaren, farko shawarwarin da za mu ba Abba shine alƙawurkan da ya ɗauka wa al'ummar jihar Kano, yi ƙoƙari ya tabbatar da su, ya ci gaba da cika su. Kada samun wannan nasarar da ya samu ya sa ƙafa ya shure alƙawurkan da ya ɗauka. Al'ummar jihar Kano ba za su ga mutuncin shi ba, ba za su ga darajar shi ba. Amma in ya ci gaba da yin abubuwan da yake na alkhairi da alƙawurkan da ya ɗauka al'umma, ya ci gaba da cika musu, to har gobe har jibi mutanen jihar Kano za su ci gaba da yabansa, za su ci gaba da kula da shi, za su ci gaba da yi mai addu'a da fatan alkhairi. Domin wannan nasarar da ta samu, wasu suna nan yanzu a gefe za su zuga shi, duk wasu abubuwa da ya ɗauko activities na ci gaban al'umma, za su ce to wannan abubuwan a dakatar kuma a kula da wasu abubuwan. So a nan ne kuma mu za a yi rigima da mu, a nan ne za a samu matsala, a nan ne al'ummar jihar Kano za su ga ba a cika musu alkawari ba, ba a mutunta su ba. Addu'o'in da suke da nasarar da ya samu, kamar al'ummar Kano za su ce ya hufantar da su, ya tashi a banza tun da yanzu ya samu nasara. Harkar ubangida a siyasa ba ƙarya ba ce, ana yi, musamman mu siyasar mu ta Najeriya. Amma dole wasu abubuwan da ubangidan Abba zai ke kawowa, Abba dole ke duba yana yin balance, ya zama yana da plan A and B, ya zama yana da ra'ayin kansa, wanda wannan ra'ayin shi ne na gwamna wanda al'umma suka jefa mai ƙuri'a, ba suka jefa wa Kwankwaso ba. In Kwankwaso ya zo mai da shawara, ya ga shawarar za ta amfani al'ummar jihar Kano, fine, ya bi. In ya ga shawarar da Kwankwaso misali ya bashi ba za ta amfani al'ummar jihar Kano ba, kamar maganar Ruguzau, ban mu san abin da ya wuce mu ga dawo da shi baya. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ba Gwamnatin Abba matsala, domin abu ne wanda aka yi shi ba a bisa ka'ida ba.
Baka ganin tun a farko lokacin da ya samu nasara da aka kammala zaɓe na 2023 ya ce ya naɗa shi a matsayin mai bashi shawara na musamman?
Sai ya zauna a mazaunin mai bai shawara na musamman in har ya karɓa, kuma yaushe ne aka yi appointment ɗin shi? Ni yanzu nake ji a bakinka.
Ai ya ce shi ba sai ya yi appointment ɗin shi ba, wannan shi ya bashi tsakanin shi da ubangidan shi ne.
To ya zama ɗauki ɗora kenan. Ba haka ake demokuraɗiyya ba. Demokuraɗiyya ana yin ta ne bisa cancanta da kuma waye wanda ya walta. Wanda aka walta suna da yawa a cikin jam'iyyar NNPP, su ya kamata a yinga ɗauka ana ba wannan appointment ɗin. Me ya Kwankwaso zai yi da wani mai ba shawara gwamna a jihar Kano, mutumin da ya takarar shugaban ƙasa, ya gwamna sau biyu, ya yi ministan tsaro?
Duba da ganin so yake duba da ganin so yake ɗora akan ayyukan alkhairin da ya ɗauko ya dakatar.
So wannan approval kenan za a bashi. Akwai strategy da abin da Bature ke cewa plan, duka suna nan wanda Kwankwaso ya sai ya ɗauka ya bashi wa'annan. In yi following kawai zai yi duk abin da Kwankwaso yana alheri yana so zai yi, ba sai ya ba shawara ya haɗa shi rigima da mutane ba. Musamman mu 'yan jam'iyyar PDP, abin da aka yi mana a jam'iyyar mu ta PDP ai ba za mu ji daɗi ba, kuma ba za mu manta da wannan abin ba, domin an yi sabotaging ɗin jam'iyyar mu, an cutar mana jam'iyya a jihar Kano, an cutar mana jam'iyya a ƙasa, an cuci 'yan takarar mu tun daga kan chairman na state zuwa chairman na assembly zuwa wanda ya mana takarar sanata da gwamnoninmu da sanatocinmu, da an cutar da mu. Kuma su waye sila? Jagoran su ne sila. So har gobe mu muna kallon wannan, amma mu mukan son mu zama mutane masu afuwa, masu yafiya. Ka duba Malam Ibrahim Shekarau, iya abin da ya yi wa Abba da yaban Abba da taya Abba murnar ƙarin shekaransa da abubuwa da ya faɗa na alkhairi, in su ne a karan kansu wasunsu ba za su faɗa maka ba, ko da Kur'ani ka haddace a cikin minti 5. Sa za su yi coge kai runto kai, baka kai matsayin da za ka yi ba. So su yanzu sun gano abubuwa da yawa na alkhairin al'umma wanda mu a jam'iyyar mu ta PDP mun musu kyakkyawan zato kuma mun taimaka musu ɓangaren zaman lafiyarsu, domin suna rigima da jam'iyyar APC, mu kuma muna gefe muna kallo, domin mu bata shafe mu ba. Ba wanda yake yi sai Allah.
A ƙarshe, menene saƙonka na ƙarshe?
So alhamdulillah, ƙarshe muna kira ga 'yan jam'iyyar mu ta PDP, musamman jagororin mu irin sa Jakada Alhaji Yusuf Bello Ɗanbatta, His Excellency, irin su Aminu Ali Sadiq, su Adamu Yunusa Dangwani, all of them dai gaba ɗayan su a mazaunin su na jagorori, su mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, dukansu ya kamata su ƙara samun dama, tunda yanzu an hankali ya bar kai daga kan abin da ake ta zulumi. So mu dawo mu ci gaba da activities ɗinmu a jam'iyyar PDP, domin har gobe ni ina kango mana nasara, kuma in Allah da za mu yi nasara. Kowa wanda yake sha'awar zai jam'iyyar PDP ya taho ya yi ta. Mu jam'iyyar mu ta PDP jam'iyya ce ta al'umma, jam'iyya ce ta mutanen Najeriya, wanda kuma in Allah ya yarda duk halin da al'umma suke ciki na rashin jin daɗi, na rashin tattalin arziki, na yunwa, na fatara, na talauci, in Allah ya yarda in jam'iyyar mu ta samu mulki ta PDP za mu kawo al'umma ɗauki, za mu kawo al'umma mafita insha Allahu.